Allah ya ce allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Yace wa'annan mutane mafi sharrin dabba a bisa bayan ƙasa su ne wa'anda kai alƙawali da su, sannan kuma suke warware alƙawali a kowane lokaci, ba sa kiyayewa. Wanda ba ɗabi'a suke nan ba, ka yi alƙawalin, a yi alƙawalin, amma su warware. Ku kalli warware alƙawalinsu a Kaduna, sai da El-Rufa'i ya zo ya ce wallahi sai ya rushe wannan garin. Me sunan garin nan? Gonin Gora. Sai da El-Rufa'i ya ce wallahi in suka sake tare wani akan hanyar nan sai ya rushe garin. To da yake an san namiji ne, dole aka yi shiru, aka dakata, dan sun san wallahi zai iya rusa shi. To haka ake son shugaba. Idan ya ce wallahi sai ya yi, ce to wallahi kawai ku kama kanku, in ba haka wallahi kuna shiga matsala. Kaga to ka kalli alƙawali a Jos, alƙawali a ina, alƙawali a ina, ba su da alƙawali. Ku kalli da suke kama ƴaƴanmu suna sacewa, suna Jos suna sayarwa. Ku kalli abubuwan da suke yi, Allah ya kiyaye. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fa in ma tathqafannahum fil harbi, idan kuka samu sa'a kafarai a wajen yaƙi, tun yanzu ta haɗa ku ko, to fasharrid bihim man khalfahum, ku firgitar da su, ku sa su zama darasi ga waɗanda suke bayan su, la'allahum yadhakkarun, don su samu ainihin tunata. Bai yiwa arni ta lakutan maka hanci, ta lakutan maka hanci saboda ƙuri'a ko saboda kujerar sarauta ko saboda malantaka, kana son ka samu shiga ga gwamnati, ka bar musuluncin kai ya ruguje, musulunci al'umma kai ya ruguje, ba zai yiwu ba. Wannan ya sa mu manzon Allah. Wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan, idan ma ka ji tsoron yaudara a wasu mutane, fambiz ilaihim ala sawa. Kun yi alkawali amma suka zo suka watsar da wannan alkawalin, to ainihin kawai kai ma ka watsar da wannan alkawalin nasu, sun warware alkawalin kenan ko. Inna Allaha la yuhibbul kha'inin, Allah baya son masu yaudara. Sallah ce wala yasabanna alladhina kafaru sabaqu, kafirai kada su yi tsammanin sun tsira, innahum la yu'jizun, ba za su iya ba. Sai Allah ce wa'iddu lahum mastata'tum, kafirai ku yi masa tanadi gwargwadon ikon ku. Shi yasa shi musulunci ba a raukane yake ba, sai dai idan jama'a sun zama raukanannu. Min quwwatin, na ƙarfi na imani, wa min ribadil khayli, da ainihin abin nan da ribadil khayli, wato ainihin dawaki na ribadi, dawakin jiran kota kwana, dawakin jiran kota kwana. An gane ko? Abinda Allah ya ce kenan, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, ku tsoratar da maƙiyan Allah kuma maƙiyanku, wa akharin, da wasu na nan ɓoye, min dunihim, ba ku san su ba, la ta'lamunahumullahu ya'lamuhum, ba ku san su ba, Allah kawai shi ya san su. Dan haka maƙiya kala uku ne: akwai maƙiyanku, kuma sannan maƙiyan Allah, sannan akwai wasu kuma nan ɓoyayyu ba ku san su ba. Wa ma tunfiqu min shay'in, abin da kuka bayar na dukiya dan tabbatar da wannan fi sabilillahi, dan ɗaukar ma Allah, yuwaffa ilaikum, Allah zai cika maku, wa antum la tuzlamun, ba za a zalunce ku ba. Kun ga yanzu Allah subhanahu ta'ala ya shimfiɗa muna halin yadda kafirai suke ko, ya kuma gaya muna ga irin matakalan da ya kamata mu ɗauka mu zauna da su irin yadda shi manzon Allah ya zauna da su ko. To bari ku ji adalcin da Allah subhanahu ta'ala kuma ya sa musu. Yasa sai ce amma wa in janahu fi lissalmi, idan kafirai masu tsokana ku, masu lakuta ku, masu kama matanku su yi bayi da su, suka karkato, suka ji wuya, suka ji tsoronku, suka firgita da ku, mutuncinku ya dawo, to janahu lissalmi, suka karkato zuwa ga sulhi, fajana halaha, to kai baka karkata zuwa ga sulhin. Idan suka karkato zuwa ga sulhi, kai ma me ka karkata zuwa ga sulhi. Kaga wannan adalci ne ai. Idan suka ce kai su sun yadda za a yi zaman lahiya da su, babu cuta babu cutarwa, to manzan Allah ya yadda. Haka duk wani masoyin manzan Allah ya yarda. Kun gane jama'a? Wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. So shi Allah ya san munafikai ne, ba su cika alƙawali. Innahu huwa samiul alim. Wa in yuridu an yakhda'uka, idan ma sun yi niyyar su yaudare ka, Suka ce za a zo a yi sulhi, amma ba da gaske suke ba, yaudara suke son su yi. Fa inna hasbaka Allahu, to Allah ya ishe ka. Shi yasa abba asan mutum yayi yaudara sam. In dai kana da walaƙar tsakaninka da arna, to kar ka yadda arna su gano kai mayaudari ne. Kuma da kayi yaudara, Allah subhanahu wataala zai ba da sa'a ka a gare su. Wannan ɗabi'a ce. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'min, Allah shine ya karfafe ka da nasararsa da kuma mu'minai. Wa allafa baina qulubihim, ya hada zukatansu. Law anfaqata ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Mun karanta wannan aya ajiya. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minina. Ya kai wannan annabi, Allah ya ishe ka da waɗanda suka yi maka biyayya daga cikin mumunai. Da haka wajibi ne musulmai duk inda suke, duk matsayin da kake da shi, kasancewa Allah ya ishe ka, mumunai sun ishe ka. Wani wanda ba mumune ba yake son ya hada da kai akan ɓangaren ko siyasa ko kasuwanci, in yayi alkawalin za a yi amana da shi, yayi alkawali, to ka amince. In ka ga ya cutar da kai, to daga lokacin kar ka yadda. Ba a yadda ka yi amana da mutum yau ya cuce ka, gobe ka yi ya cuce ka, jibi ka yi ya cuce ka. Wannan musulunci ya haramta wannan, rashin hankali ne. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhan nabiyyu haridul mu'min al qitali, ka kwadaitar da mu'mine akan yaƙi. Yau wannan magana da za a ɗauke ta, irin su Sarki Zaki su ji ta, to ji an ce ga wani malami can Abuja ya ce, ya fasara ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi, haridul mu'min al qitali, ka ainihin wato ka ainihin motsar da zukatan mumunai, ka kwadaitar da su akan yaƙi. Kana faɗan wannan za a ce kayi kalmomin ta'addanci. Kana faɗan wannan, da ka faɗi magana a yaƙi, to ba a jiran me kake nihi da a yaƙi, ba a jira, kawai kai ɗan ta'adda ne. Sai Allah ya ce subhanahu wata'ala, in yakun minkum 20 sabirun ya galibu mi'ataini. Idan kuna ku 20 masu haƙuri, to Allah ya yi muku alƙawarin zai ba ku nasara ku rinjaye mutane 200. Wa in yakun minkum mi'atun ya galibu alfa min alladhina kafaru. Idan ko ku ainihin 100 ne, in ku 100 ne, za ku rinjaye mutum 1000 daga cikin kafirai. Bi annahum qaumun la yafqahuna, domin su kafirai mutane ba su fahimta. Ai ba su fahimta. Ai kai da gani ka san ɗabi'a irin ta kafiri ba ta fahimta ba ce. Yawa, idan ka bibiye su ka san ba su da fahimta. Al'ana khaffafa Allahu ankum, sai Allah ce to yanzu an sauƙaƙa maku. Wa alima anna fikum da'afa, yanzu an san kuna da rauni, an rage. Fa in yakun minkum mi'atun sabiratun, idan an samu mutane 100 masu haƙuri, ya galibu mi'ataini, za su rinjaye ainihin mutum 200. To daga nan aka tsaya. Babu sassauci a ce musulmi ƙwaya ɗaya yawa ƙaton arne guda biyu gudu. Wannan abin kunya ne, kuma ana kiransa a tawali yau mazahafi. In dai dan ƙato biyu dai na arna, ƙato biyu arne ko musulmi guda ko ɗan kyarce ne, to bai kamata ya yi wasu gudu. A baiwa yawa, ko da ƙasa ya watsa masu ya kore su. Wannan shine ka'ida. Allah subhanahu wa ta'ala taimake mu. To yanzu wannan ayoyin nan gaba wallahi ba su fassarwa idan an kai wasa. Kaga ba cewa mun kai a tashi aje yaƙi ba ko? Ba faɗa kawai muke abin da yake tabbas a wurin Qur'ani ba. To na rantse maka da Allah, yanzu yadda wani musulmi babba zai ji wannan ya girgiza, ce ai wannan zai kawo tashi hankali. Abin zai ce ai wannan zai kawo tashi hankali, ai wannan wazi zai kawo tashi hankali. Kenan yanzu sai a daina karatun Qur'ani kenan da fasarawa. Kaga an bar musulunci kenan. Allah ya tsare mu. Sai ce wa in yakun minkum alfun yaghlibu alfayn bi idnillahi. Idan kuna 2000, to za ku da kuna 1000 za ku rinjaye 2000 da izinin Allah. Wallahu ma'as sabirin, Allah na tada masu haƙuri. Yanzu mun ji adalcin musulunci ko? Cewa Allah ya san yadda mutanen nan suke. Mutane ne abokan faɗa, ba sa ƙaunar ku. Duk juyin duniyan nan da kuka yi, wallahi sai sun cutar da ku. Amma Allah ya ce idan suka nemi sulhi, a yi me? A sulhunta. Allah ya kiyaye. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a Ya kun kuka yi imani, kada ku yadda ku riƙi maƙiyana, maƙiyanku, auliya a majibanta, tulquna ilaihim bil mawaddati, kuna jewa masu soyayya, wa qad kafaru bima ja'akum min al, alhali sun kafirce abin da kuka zo shi na gaskiya, abin da ya zo muku na gaskiya. Yukhrijuna rasula wa iyyakum, suna fidda manzo tare da ku, an tuminu billahi rabbikum, dan kun imani da Allah ubangijinku. Ku gani abin da Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun kuka imani, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kada ku riƙe maƙiyana, maƙiyanku su ne ainihin masoyanku, su ne majibintanku. Kullum idan ka buga wannan misali, za ka kalli irin yadda manya-manya yadda suka rungumi arna. Matansu sun yadda su hita babu hijabi, matansu sun yadda su hita hita irin ta arna, su sha hannu da maza, da arna maza. ‘Ya'yansu kazalika su hita babu hijabi, su sha hannu da ainihin abin nan. Kaga wannan duba mine ne ba, duka rungumar kafirci ne da kafirai, kuma ba zai kai mu ko ina ba. Allah ya ce: an tuminu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili tigai mardati tusirruna ilaihim bil mawaddati. Ga kunan ku musulmai kuna asirta ainihin soyayya gare su. Wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum, ni na san abin da kuka ɓoye, na san abin da kuka bayyana. Wa man yaf'alhu minkum faqad dalla sawa'a sabil. Duk wanda ya kuskure ya sake runguma arna har a zuciyar shi, to ya bata, bata, ya bata daga hanya madaidaiciya. Sai ce ku bari a gaya muku, in yathqafukum, idan suka kuskura suka kama ku, suka zama su ne masu mulki, su ne masu sojoji, su ne masu 'yan sanda, in yathqafukum yakunu lakum a'da'an, za su zama maku cikakken maƙiya. Wa yabsudu ilaikum aydiyahum wa alsanatahum bisu, su shimfiɗa maku hannayensu da ainihin halussansu da mummuna. Wa waddu law takfuruna, Allah ya ce to ba ma wannan ba, so suke su kafurta. Shi kullun arni wallahi baka ainihin gamsan mashi ba har sai da kare da ke mace musulma ba za ki taɓa gamsar da arniya ba da kike tsoronta a ofis, ba za ki sa hijabi ba wallahi, sai dai idan ke da kawai ke rataye koros ke hita da shi, shi ke ce to yanzu ta yi. Kuma ko shi ba za ta amince miki ba, domin ta san kina da wani nau'i na imani da kika yi min kabalu. To shi za ka ke ganin su wa'ina suka ridda, suka yi musu suka ridda, suke fitinan musulmi, ai ƙoƙari suke su gwada ma waɗancan arna da suka isko su, su gwada masu su yanzu babu su babu musulmi ko. Shi yasa kike ganin duk inda ka isko ana bala'i, ana cutarwa, to ridaddu ne. Da haka musulunci ya ce duk wanda ya rida a yi mai a kashe shi kawai, shine mafi alheri. Saboda idan in mutum yau ya rida ko ya koma cikin arna ko, za su fara ɗari ɗari, za su fara ɗari ɗari da shi, su yi ta ɗari ɗari da shi. To shi ko yanzu yana son ya gwada masa cewa a'a, shi ko yanzu nasu ne ko, to sai ya cutar da musulmai da musulunci fiye da kima. Allah kiyaye mu. Allah ya ce in yathqafukum, in yathqafukum yakun lakum a'da'an wa yabsudu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i wa law takfurun. Lan tanfa'ukum arhamukum, lan tanfa'ukum, lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamati. In ku kuskura kuka rungume arna a matsayin wa'annan su ne naku, kuka ban musulmai ko saboda abin duniya ko wani abu makamancin wannan, to wannan zumunta, in ma yan uwa ne da 'ya'ya, ‘ya'yantaka, in ma ‘ya'ya ne, to ba za ta taɓa amfana ku bar tashi alƙiyama, domin yafsilu bainakum, Allah zai raba tsakaninku da su. An gane? Wallahu ma ta'malu basir. Qad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima. In dai kai musulmi ne, to dole ka yi koyi da Annabi Ibrahima. An gane wannan ko? Yawwa, wallazina ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da shi, iz qalu liqaumihim, lokacin suka ce inna bura'a'u minkum, mu fa mun yi tawaye daga gare ku, wa bima ta'buduna min dunillahi, da abin da kuke bauta ma koma bayan Allah, kafarna bikum, mun kafirce maku, wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Kuma gaba da ƙiyayya ta tabbata tsakaninmu da ku har abada, sai dai idan kun imani da Allah shi kadai. Illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allahi min shay'in rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna ilayka al-masir.